Maza biyu, mata biyu. An yi haihuwar a cibiyar kula da lahiya ta Alfarma ba tare da wata matsala ba. Sannan jariran da mamarsu an kawo su a asibiti na Dakwaro, daga nan kuma an iso da su a nan cibiyar kula da kiwon lahiya da uwa da ɗanta ta Maraɗi don ci gaba da samun kyakkyawar kulawa ta musamman. Sai dai ƙaramin cikinsu Allah ya yi masa rasuwa a yau da safe. Gwamnan jihar Maraɗi Shaibu Abubakar ya je cibiyar kula da lahiyar uwa da ɗanta ta Maraɗi don ganin waɗannan jarirai. Ya yi wa mahaifan barka tare kuma da basu tashi gudunmuwa. Ya kuma yi jinjina ta musamman ga likitocin da suka kula da wannan aiki tun farko har sa. Likitan da suka karɓi haihuwar ya yi mana ƙarin bayani.
An aihe su ne a nan wurin CSC na Kornaka. Eh, aka aihe shi a can. Sauran uku aka aihe su a nan Dakwaro. To daga Dakwaro ne aka turo su nan wurin. Matsala dama yawancin aka yi yara wanda suka wuce biyu uku akwai matsala kullum. Eh, to su kuma abin da ya ƙara matsala ma kuma ƙananan yara ne ba su kai ba aihuwa. Na ƙarshen shi ne ƙaramin yarinya ƙarama ita ce dama jikin nata bai karɓa ba tun da ta zo ma akwai matsalar numfashi. A da sauran suka zo bar man da dama yanzu sun warware tabarkalla, suna ana ba su nono, suna likita da yara. Da ma tana cin kwatar lahiya insha Allah, Allah ya taimaka saba. A riƙa ta likita da wuri. Gaskiya ana ta likita da wuri shi yake sa a yi a ga matsalolin. Inda an yi likita da fari, an kai ecography ta farko, ana ganin yara biyu na uku ne ko huɗu ne ana ganin shi tun da fari. To kaga daga an ga wannan kenan an san da baiwa riƙe cikin ƙananan likita, dole ya zo manyan likita wurin aihuwa.
Ita ma Shamsiya ta gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bata wannan kyauta.
Sun tarbiyyar da hannu biyu, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Don kuna da bayan wa ba kishirwa. A mun gode ma Allah, alhamdulillah, muna godiya da gare shi. Allah saka da alkhairi. Allah ya ba da abin da aka yi nema, alhamdulillah.
Mai gidanta uban 'ya'yan shi ma ya tofa albarkacin bakinsa tare da neman tallafi daga masu halin taimakawa. Ya kuma isar da godiya ta musamman ga gwamnan jihar Maradi Shaibu Abubakar, wanda tuni ya ba da tasa gudunmuwa.
To yanzu alhamdulillah, Allah ya sauke ta lahiya kuma tana cikin ƙoshin lafiya, yaya suna cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Na ma Allah godiya. Ai mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi yadda ya kamata. Gwamnan jiha abin da mun na ji daɗin shi tunda ina zuwa kalbin da hannu bi. Mu muna roƙo, muna kira ga maiya a taimaka mana mu samu amma 'ya'yan nan suna.
Shamsiya ta haihu ne da kanta ba tare da an yi mata aiki ba. A halin da ake ciki kuma da ita da jariran suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna samun kulawa daga likitoci.
Yau ne a duk faɗin ƙasar nan